Bayan da aka tsinci gawar wannan matar da idan ku yake gane muku an wurgar da ita, yanzu haka rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama sakataren jam'iyyar APC a jihar Yobe, inda tuni ma ya fara bada wasu bayanai. Za ku ji mu da abin da ya bayyana. Da idan za ku iya tunawa, kwanaki 4 zuwa 5 da suka gabata, rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ta tabbatar da tsintar gawar wannan matar mai suna Falmata, mai shekaru aƙalla 45 a duniya, wanda aka wurgar da gawar tata a jikin katangar jami'ar tarayya da ke Gashuwa. Wanda yanzu haka rundunar 'yan sandan reshen jihar Yobe ta kama sakataren jam'iyyar APC a Karasuwa, wato Abdulmumin Garba, mai shekaru 60 a duniya. Ta cikin sanarwar da rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta fitar ta bakin mai magana da yawun rundunar, SP Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da cewar zuwa yanzu a binciken farko, wanda ake zargi, wato Abdulmumin, ya bayyana cewar ƙwarai shine ya jefar da gawar Falmata Abubakar a jeji bayan da ta mutu a cikin motarsa. Da ya kara da bayyana cewar ta mutu ne sakamakon hatsaniya da suka samu, suka ɗan samu hayaniya a cikin motar tasa, inda ya ƙarasa wannan jeji ya wurgar da ita a Gashuwa, ya kuma ci gaba da tafiyarsa. Tuni zuwa yanzu rundunar ta tabbatar da cewar za ta ci gaba da faɗaɗa bincike, ta tattara dukkanin bayanai da kuma gurfanar da wanda ake zargi da kuma duk wanda yake da hannu a gaban kotu. Duka a cikin sanarwar da rundunar ta fitar a ranar Laraban nan, wato jiya, 22 ga watan 10 na shekarar 2025. Kuma hatsaniyar ta samo asali ne daga neman taimako kamar yadda ya ambata. Duka wannan yana kunshe cikin sanarwar da rundunar ta fitar, wanda aka miƙa gawar mamaciyar, wato Falmata Bakar, wanda take mazauniyar unguwar Abashe Sarkin Hausawa da ke Gashuwa, da tuna aka yi mata sutura. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.